Jama'a, kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Musulun ma ya daga yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa.
Manar yan tek ma ya.
Kana ɗaya daga cikin jagorori na gwamnatin jihar Kebbi, kuma an gani za ku iya. Yanzu kun cika shekara 2 da karɓar ragama ta jagoranci a jihar Kebbi. Ya za ka iya fassara nasarori da gwamnatin Dr. Nasiru Idris ta samu ya zuwa yanzu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. To, alhaƙiƙanin gaskiya, game da nasarori da aka samu ƙarƙashin wannan gwamnatin APC, gwamnatin Comrade Dr. Nasiru Kauran Gwandu, sai dai a ce alsa barka. Saboda kowane fanni na mulki in ka duba, an yi abin a zuwa a gani kuma a yaba. Musamman ni inda nake kula na harka ayyuka da wanda mu muke kula da su da kuma wanda muke jagora na dubawa don sauran ma'aikatan ne. Gaskiya ba a taɓa yin ayyuka da suka yi yawa kuma suka yi quality irin na wannan lokaci ba. Jama'a suke faɗa, manya-manyan 'yan siyasa mu da manya-manyan dattijawa na jihar Kebbi suke faɗa da kansu. To, in zan ɗan dai a taƙaice in ɗan gaya maka cewa kasan shi ya shigo gwamnati ne a shirye. Me yasa na ce a shirye? Duk shekarun da ya yi na ayyuka 35 a nan jihar Kebbi ya yi su. Sannan kuma duk gwamnatocin da an kai tun lokacin soja har aka zo demokradiyya ta huɗu, wannan jamhuriya ta huɗu, da shi ake yi a mataki na shugabancin ƙasa, saboda ya riƙe mukamai da dole ne sai an yi da shi na harkar kwadago. Kuma daga nan, tun daga local government har zuwa jiha har mataki na national, duka ya riƙe shugabanci na NUT da kuma Labour Congress. To, ya san gibi. To, giɓan nan suna ya ƙoƙari ya cika, kuma abin ya tasiri saboda an fito da jihar Kebbi tankar daga wancan kangi na matsayin local government headquarters ta zama real babban birni na jiha, amma tana karawa da manyan-manyan jihohi. An fara da titin da ya fara daga Mega Station ya kai Ambursa. An gaje shi ne, amma lokacin ai ko kashi 20% ba a yi ba, don an ba da shi gab da ana batun tahiya ya ida shi. Sannan kuma ya shigo cikin gari, duk titin da aka ce ma babban titi ne ga nan babban birnin jiha wanda zai kai ka fadar shi gidan gwamnati, to an yi shi. An taso daga can Mega Station aka zo Gwadon Gwaje, aka wuce aka zo Rima. Daga nan Rima aka ɗauka aka biyo nan fadar sarki, shi gwamna, ana ce mishi Sultan Abubakar Road. Daga nan kuma aka ɗauka aka bi Ahmadu Bello Way, wanda ya wuce hayaji can wajen Haliru Abdu Roundabout. Daga nan kuma Haliru Abdu Roundabout aka sake juyowa aka zo har Rima Roundabout. Wayannan tituna akwai wayanda yake masu tagwaye ne a hanyoyi wanda muka ce ma two lane dual carriage da kuma three lane dual carriage. Ba a taɓa yin tagwaye mai hannu uku ba sai ga wannan karo. To, shi ya alkarantar da babban birnin jiha. Sannan kuma daga nan Haliru Abdu aka wuce aka je can Difri.
Daga Difiri, bayan ya abun nan, mai gida gamna shine kwangila ta farko, sai ce ka shi yana son a kai har Bulasa, a yi welcome gate daga nan Bulasa, kuma a yi welcome gate a can zuwa shigowa daga in ka hito daga Sokoto. Duka waɗannan an yi, an kammala, kuma gaskiya abin ya ƙawatar da babban birnin jiha, ta karɓi sunanta. Ban kare ba, akwai wani abin da gaskiya ba nan jihar Kebbi ba, ko ina aka yi shi ya cancanci yabo. Ma'aikata babba, secretariat ta ma'aikatan ne, yanzu an yi ultramodern secretariat wadda ta haɗa duka ministries da ma'aikatan gwamnati wuri ɗaya, kaga don sauƙi da kuma gudanar da aiki cikin hanzari. So wannan an yi ta babbar katafariyar secretariat ce da yake Najeriya ba irinta, to kuma an kammala ita ma.
Na san, injiniya, masu kallon mu za su so su ji zaman ka kwamishina na ayyuka, baya da babban birnin jiha da ka bayyana waɗannan nasarori da Dr. Nasiru Idris ya samu. Su ma kansu na san akwai manyan garuruwa kama da na masarautu kenan waɗanda su ma sun amfana da namijin ƙoƙari da Dr. Nasiru Idris ya yi ta ƙarƙashin ma'aikatarka. Kila masu sauraron mu za su so su ɗan ji wasu daga ciki.
Eh, haka ne. Wato ƙasar ita jihar Kebbi gaskiya daban take da sauran jihohi na wajen harkar mulki, saboda ina ganin ita kaɗai ce aka samu gadaddu manya-manyan ƙasashe suka zo suka zama cikin da, kamar akwai masarautar Gwandu, akwai masarautar Kabi wadda ta hito daga Kebbi Empire ne, akwai kuma masarautar Yawuri wadda yake ita ta hito daga tun Shanghai Empire ne, sannan akwai masarautar Zuru wadda yake ita ma da daɗɗiya ƙasa ce, masarauta ce. To wa'annan su ne suka yi jihar Kebbi. To yawancin harkar mulki duk ta wannan mahangar gononi da duk suka zo suke dubawa, ya an wa ɗan juma a wa ɗan jumai. To hakika duk ko da yake ita birnin Kebbi babban birnin jihar Gwandu Emirate ce, to amma ita ce kuma babban birnin jihar Kebbi. To kaga nata matsayi kusan biyu ne. To bayan da ya kammala wannan sai ya juya ya taya wuri, saboda su lokacin nan nasu titunan cikin garin gaskiya sun yi lalace ainihin, so ya sa aka yi musu kilomita 5. Daga nan kuma aka koma Argungu, sannan shi ma aka yi musu nasu kilomita wajen 6 da yan kai. So kuma ana na ciki na ya aure an kammala. To su kuma ƙasar Zuru abin da ya damun su hanyar da ta haɗa su da babban jiha da kuma makwabtansu, saboda dai kasan ƙasar noma ce, gari ne inda ya kasance dukkan mutanensu kowa yana da buƙata ya ɗauki kayan masarufi ne zuwa babban birane da kasuwanni ne. To kuma bayan hedikwata tana birnin Kebbi, ko da yaushe akwai bukatoci na jama'a da za su zo su yi babban birnin jiha. To kuma ga hanya ba kyau. To ita ma sai ba kuma mallakar jihar ta ba, amma shi gare shi ya ce shi al'ummar jihar Kebbi yake dubi da walwalarsu da jin daɗinsu da kuma ci gaban ƙasa. Don haka baya tsayawa haka nan, sai akwai ƙa'ida, dole ne ya je iske mai mukalin hanyar, shugaban ƙasa kenan. Ya kuma je ya same shi, aka yi dace kuma ya aminta cewa ya ci gaba, insha Allah ya an ƙare za a maida mai da kuɗinsa. To haka ne ya je ya samu kuɗi, sannan kuma an ka ba da wannan ayyuka wajen 87 kilometers ne. Don haka mu saboda muna son a hanzarta, aka raba shi kashi uku, aka ba manyan-manyan kamfanoni guda uku, guda 26 billion wanda an ka gada, guda kuma sauran duka 18 billion da yan kai.
To ana nan ana aiki, ba a taɓa ba da kwangila na aiki da ya kai adadin wannan ba, 76 billion, ba taɓa yi na jihar Kebbi ba, ko kunan kusa-kusa babu kwangilar ta kai haka nan. To amma da yake shi kaga yana da mai abin nan ƙarfin gaba ake cewa na mulki, to ya ɗauka kuma ya yi, kuma ana nan ana aiki.
Injiniya, na san masu kallon mu ma za su so su ji irin duk waɗannan ayyuka da aka yi, kuma kuna faɗin cewa kuna yi ba abin ku ko sisin kwabo. Waɗannan shekaru 2 shi ya abin shike abin wasu na cewa shin wace hanyoyi ne kuka bi kuna samun waɗannan kuɗi ga 'yan kwangila ba su biya?
Ai duk abin ya tsaya wurin mai girma gwamna. Kasan na gaya ma shi lokacin da yake rayuwa aikin shi ya yi hulɗa daga nan gida da kuma waje har ƙasashen waje. So wasu kuɗaɗe yadda aka ba kowace jiha ana basuwa. Sannan kuma akwai kuɗaɗen da ake nemowa idan shi shugaba gwamna ya iya allonsa tare da gwamnatin tarayya. To sannan kuma akwai ƙasashe da ake hulɗa da su, su ma akwai irin abin da aka ce ma idle money for development, wa'anda in ka je ka nemo su ma ana samu a taho. To sirri ne nashi ne. Don haka ni dai na san ni kaina ina mamaki ina shi ke samu, don an ɗauko na yin ce illa wannan ake babba ne, ya ce babu komai injiniya, a ci gaba insha Allah, Allah zai ishe mu. To kamar yadda yake jin mamaki, mu ma muna jin mamaki ina na aka samu kuɗin ga, amma dai ana samuwa kuma mu ke biyan yan kwangila in sun yi aiki. Duk wanda mun ka tura musa ana biyan shi, don ba a biyan shi bi shiga site ya ci gaba da aiki. Ba ɗan kwangilan mu ko da ya ɗan samu wani issue ne ɗaya biyu, ana da mun gaya mai cewa to gafa abin da ake faru, nan take ne an walwale wurin nan kuma an biya 'yan kwangilan mu.
Injiniya, kamin mu naɗe, wasu za su yi tunanin kila yanzu kan shekaru 2 ɗin ga su an na aiki, shekaru 2 kuma kila 'yan jihar Kebbi sai dai su yi saurare, kila jika su ɗaya za a yi ba jika aiki za a yi ba. Kila bisa ga cewa kila abin da ya shafi aiki.
Eh, suna faɗin haka ne saɓanin abin da sun ka saba gani can da. To amma ni na san comrade governor tunanin shi ba haka yake kuma ba haka zai ba. Saboda yanzu haka akwai ayyukan da muke yi ai, kamar na Argungu, kamar wannan na Koko zuwa Zuru, ai ayyukan suna ta na ana yi. To kuma insha Allah na tabbata ba abin da zai tsaya. Kai, shekaran jiya ya tura mu zuwa Jega mu je, saboda ya yi musu alkawari ga abin da suke so masarautar. Sannan aka je aka tura mu za a yi musu babban titi mai tagwayen a hanyoyi wanda zai tashi daga nan Zaito zuwa can a fadar sarkin Kabin Jiga. To kaga ai wannan manuni ne cewa shi aiki zai yi ta yi har ila masha Allah.
Na ka fito aiki na
To gaskiya wannan mu ina ganin zan iya gama mai girma gwamna ba zai tsaya daga nan ba, zai ci gaba daga aiki har ƙarshen wannan wa'adi, kuma insha Allah shi ne sanadiyar da za a bashi wani wa'adi kuma ya yi.
Injiniya, kamin mu da nadewa gaba ɗaya, saboda haɓɓasa da kuma namijin ƙoƙarin da Dr. Nasiru Idris ya yi tsawon shekara 2, yanzu haka kai ne shugaba na kwamiti waɗanda suka shirya wasan ƙwallo ƙafa domin ganin cewa lallai an yi gasa tsakanin masarautu hudun nan da ake da su a jihar Kebbi domin murna na cikar shekaru 2 na Dr. Nasiru Idris da kuma shugaban ƙasa a Bola Ahmed Tinubu. Me ya ƙara jawo hankalinka, musamman ma don ana ganin cewa kai ne uwa kai ne uba na wannan tafiya, musamman ma abin da ya shafi shirya wannan wasan?
To alhamdulillah, dai da yake kaya tambaya, ina ganin ya kuma kamata gaskiya na ɗan yi bayani bisa ga wannan ƙoƙarin da matasa suka yi. Ni patron ne na matasa. Duk ƙungiyoyi na matasa waɗanda sun ka zo suna son mai girma gavna kuma suna tare da shi kuma suna taimakawa wurin yaba mai girma gavna Bisa ga ayyukan da yake yi suna yaɗaɗa su. To ni ina tare da su. To a haka ne suka kawo shawara cewa su dai suna son su yi wasa haɗin kai, wato Unity Cup Competition, tsakanin duka jihar Kebbi ta mahanga Emirates Council, Emirate Council da muke da su. Muna da Emirates guda huɗu na Gwandu, Argungu, Yawuri da Zuru. To suna son su haɗa kan matasan nan, saboda matasa kashi 75 ai duk matasa ne, kuma su ke zaɓe, kuma su ne in sun so shugaba ya soyu, in sun ƙi shugaba an samu matsala. To sun taho sun ce suna son su karrama shi saboda aikin da yake yi na yabawa. To kaga dole ne na yi na'am, kuma na yi na'am da haka ni ce musu to insha Allah da ba mu jin kunya. Suka ce ga abin da suke so, suna son a ba da prizes na wayanda suka shiga zaɓen gasar, sannan kuma aka ba suna son a ba da mota da 500,000 ga wanda ya ci, to a ba da babur da 500,000 ga wanda ya zo na biyu, a ba da 500,000 ga wanda ya zo na uku, na huɗu ma a ba da 300,000, sannan da kyaututtuka na wayanda suka yi fice kamar wanda ya kowa ƙwazo ga ƙwallo a ba 100,000 shi ɗan ƙwallon, wanda kuma ya kasance ya zura ƙwallaye shi ma a ba 100,000, sannan da wanda ya goalkeeper da ya hana a zura mishi abin nan ƙwallaye shi ma a ba 100,000. Wannan do da kuma dai shirye-shiryen da za a yi, muka duba muka ga cewa muna iya yi, saboda mai girma gwamna gaskiya bai ƙetaci kowa ba. Sannan kuma duk wanda ke ƙarƙashin gwamnatin nan ya ce babu Alasan barka ciki shi, gaskiya shi mayaudari ne, ba kuma abin yadda ba ne. To alhamdulillahi, dama me zamantakewa, in ka samu ka ce na'am, na'am ɗinka kuma a gani, an ce yaba kyauta shine tukuici. To mun ɗauki nauyin mu masoyan gabna, kowa za a ɗan gaya mai babu haraji, duk wanda ya ga yana iya. To kuma magana ganin kai ma abin da suka buƙata wanda suka faɗa, wasu suna nan ana ta abin nan ya kai wajen miliyan 17 da yan kai. To kuma ba a ƙara meeting ɗin nan ba sai da aka samu miliyan 17 da yan kai. To kuma har yanzu suna nan ana tuntuɓar kuma suna badawa. So insha Allah rabbi wannan wasan da za a yi ta kuma za a kammala ta, amma matasa su ne sila, su suka ce suna son su karama gabna, kuma ba su son ko kwabin gwamnati.
Kiranka ga al'ummar jihar Kebbi na fa wadda kun ka daga yatsa biyu, su masu daga yatsa biyu.
Eh to alhamdulillah, ai shi yaba gwani ya zama dole. Kuma sannan duk wanda ya nuna yana son ka, yana son ci gaban ka, kuma saɓanin abin da ba a taɓa yi ba ya yi, to ya cancanci yabo kuma ya cancanci a bi shi, shi ma da abin nan da ya yi na alheri shi ma a yi mishi alheri. To mu muna tare da Ƙauran Gwandu dare da rana, sannan kuma duk abin da zai faranta mishi rai mu ma muna cikin shi kuma za mu shige shi. Kuma ina kira ga duk ɗan jihar Kebbi ya ba da nashi gudunmuwa na ganin cewa wannan buki da za a yi ya shigo don a yaba gwani. Sannan kuma insha Allahu rabbi na san nan da lokacin zaɓen ya taho ba sai an yi magana ba. Jam'iyyar APC dai ta yi magana, dukkan manyan dattijai waɗanda sun ka dawo domin ɗai suna son su ga cewa abin nan da aka so na a gyara jiha, a ɗaukaka martabar jihar Kebbi, an yi tare da su. To ina son kwanmu da kwarkwatanmu duka jihar Kebbi kowa ya ba da nashi gudunmuwa don a sake zaɓen Ƙauran Gwandu a karo na biyu, ya yi shekara 8, ya maida muna jiha tamkar wadda ta kowace jiha a faɗin ƙasar Najeriya.
Allah ya sa hakan. Muna godiya ƙwarai, Injiniya Abdullahi Umar Faruk Muslim, kwamishinan ayyuka a jihar Kebbi, da damar da ka ba mu muka tattauna game da cikar Dr. Nasiru Idris shekaru 2 bisa karagar mulki. Da fatar Allah ya maimaita.
Kuma ya ƙara shige mana gaba baki ɗaya.
Amin ya rabi. Jama'a, kowa ya ɗaga yatsa biyu.